Akwai wani athari, athari ne ingantacce. Abu Musa al-Ash'ari, Abu Musa al-Ash'ari, lokacin da ajali ya cin mishi, jiki ya yi nauyi, ya tara 'ya'yansa duka, yana musu wasiya, yana musu wasiya. Daga cikin abin da ya ambata musu, sai ya ce musu: "Uzkuru sahibur ragif." Ya ce, kar ku manta, ku riƙe, ku yi tattuna mutumin nan mai gurasa. Kalu suka ce, waman sahibur ragif? Babu, wane ne kuma sahibur ragif? Wane ne mai gurasa? Kale ce, kana rajulun ya ta'abbat fi sauma'atin 70 sana. Ya ce musu akwai wani mutum, kana ya ta'abbat fi sauma'atin, yana bautan Allah a can ɗakin bautarsa, ya keɓe kansa cikin Banu Isra'ila abin ya faru, ya keɓe kansa daga cikin jama'a, ya koma bayan gari, ya yi wajen bautarsa, ya keɓe yana bauta ma Allah 70 sana, shekara 70 ya yi a wannan gun yana bauta ma Allah. La yanzil illa fi yawmin wahid, bayi shiga gari sai sau ɗaya duk sati. Duk sati zai shigo gari ya ɗan sayi sabulunsa, omonsa, ɗan abincinsa, in ya gama sai ya haura ya koma. Shekara 70 iya abin da yake yin bautan Allah, ko abokin hira bayi da shi abu. Fasabba shaitanu fi ainihi imra'a. Annabi ya ce wataran ya shigo gari, sai shaiɗan ya rura mishi sha'awar wata mata. Da ya ganta, duka kuma al'amarin shi sai ya rikice. Ƙarshe fakana ma'a saba'ata ayyam, sai da ya yi kwana 7 a gidanta suna zina. Summa kushifa anhu gita'u. Bayan kwana 7 ɗin nan sai aka yaye mishi yanar da ta lulluɓe shi, sai yayi kamar ya farka daga bacci. Yanzu ni ne nake zina, ni ne na samu kaina a wannan hali. Ya shiga mummunan nadama da tashin hankali. Fa kharaja ta'iban, sai ya fita daga gidan a cikin tashin hankali yana mai tuba ma Allah. Fakana kullama qata qutwatan salla wa sajada. Idan ya ɗan yi tafiya kamar nan da bakin ƙofar nan, sai ya tsaya yayi sallah, yayi sujuda, ya roki Allah tuba. Idan ya ɗan matsa gaba, ya tsaya yayi sallah, yayi sujuda, ya roki Allah tuba. Kullama qata qutwatan salla wa sajada, duk inda ya ɗan taka sai ya tsaya a gun, yayi sallah, yayi sujuda, yayi kuka, ya roki Allah. Fa'awahu layli ila dukkani alaihi isna, kana alaihi 12 miskina. Yana tafiya, yana sallah, yana sallah. To dare sai ya mishi. Inda dare ya mishi nan, da ya juya sai ya ga wani shago inda waɗansu talakawa miskinai suke kwana a ciki, su kuma irin waɗanda ba su da galifin nan, irin dai wadda a bakin titi inda suka samu su makale su kwana. To sai suka samu wani shago, to a shagon suke kwana su 12 a cikin shagon. Farama bi nafsihi baina rajulaini minhum. Da ya gansu suna kwance, dare yayi, sai ya shiga tsakanin mutum biyu daga cikinsu, shi ma sai ya kwanta a nan bakin hanya. Ashe waɗannan mutane 12, akwai wani shi kuma mawadaci, ya ɗauki nauyin duk dare yakan kawo musu abinci masu, yakan kawo musu wannan gurasa ne, ya haɗa musu, ya kawo musu, ya raba musu. Tun da yau da gobe ya san su 12 ne, 12 yake kawowa. Jama'a muna fahimta? To nan sai ga bako ya shigo. Yana zuwa da daddare ne, Yana miƙawa, yana miƙawa, shi ma wannan bawan Allah sai ya karɓa. Shi kuma ya ɗauka normal sadaka ce kawai. Da aka gama rabawa, sai ɗaya daga cikin su mutanen sai ce, "Alhaji, ni ban samu nawa ba." Sai ce, "A ku duba ko dai wani ya karɓi guda biyu, kowa nashi ɗaiɗaya ne a hannunsa." Sai ce, "Kai haƙuri, a daren nan ba zan iya, ban san inda zan nemo maka gurasa in kawo maka." Sai ya koma ya yi irin zama na abin tausayin nan. Wannan baƙo, wannan mai laifi da ya fito daga gidan tuba, fadafa'ahu ila rajul alladhi turik, sai ya ɗauki nashi gurasa sai ya miƙa mu wannan, ya ce mishi, "Gashi ka ci." Fa asbaha ta'ibu mayyita. Gari na wayewa aka samu ya mutu. Shi wannan mai laifin. Yana mutuwa, ayyukan da ya aikata a duniya, Allah sai ce a auna su. Fa wuzinati 70 sana bi sab'il layali, farajahati sab'ul layali. Da aka ɗauki bautarsa ta shekara 70 ɗin nan aka ɗora a skeli, aka ɗauki zinan kwana 7 aka ɗora a wannan gefen, sai zinan ya ja ibadan shekara 70 ɗin. Zina da Allah fa ya ce in mutum ya taɓa aure a kashe shi, taimakonsa aka yi, wallahi, wallahi taimakonsa aka yi. Shekara 70, ba kai mai bautan shekara 23 ko 24 ko kuma kana yin su ne sama-sama. Shi shekara 70 ya yi yana bauta ma Allah. Da aka ɗora bautan shekara 70 ɗin a skelin nan, aka ɗaura zinansa na kwana 7, sai ga zinan kwana 7 ɗin ya kifar da bautan shekara 70 ɗin. Thumma wuzinati sab'ul layali birragif. Sai Allah ya ce to a auna zinan kwana 7 ɗin da wannan gurasan da ya ba ma wancan, farajahas arragif. Sai ga gurasan ta ja zinan kwana 7 ɗin. Farajahar ragif. Da aka haɗa kuma zinan da wannan gurasan, sai ga gurasar ta ja zinan kwana 7 ɗin ya tsira. Jama'a mun fahimta? To wannan gurasan fa ba nashi ba ne. Kun gani? Ba shi ya kawo ba. Shi ma an taimake shi ne, ya taimaki wani ya tsira. To ina shi kuma mai kawo gurasan kullum? Don Allah jama'a ku kalli wannan abu. Udkuru sahibar ragif. Abu Musa al-Ash'ari ya ce ma 'ya'yansa, kar ku manta da wannan kisan, ma'ana kar ku manta da taimakon jama'a. Rigima da yawa da mutum zai tafi da shi, wannan taimako da kaga kake yi ko sadakoki, sai ka samu nasara. Jama'a mun fahimta? To shi gurasa yake bayarwa, kuma mutane ne ɗaiɗaiku da in ya ba su da su zauna su ci. Idan mudun shinkafa uku yau ka ba ma wani, watakil a gidansa su 10 da su ci. Haka ne ko ba haka? Haka ne. Da wannan gurasa da ya bayar, kuma ku duba yadda ya tsallake rijiya da baya a faddaren da zai mutu. Yanzu inda da wancan ibadan da wannan zinan ya tafi, ai da an samu matsala. To Allah sai ya saka mishi saboda tubarsa da komawansa zuwa ga Allah, Allah sai mai goma ta arziki. Haka annabi ya ce, idan Allah na nufin bawansa da alkhairi, sai ya shirya mishi aikin alkhairi gabanin ya mutu. Amin. Jama'a muna fahimta? Duk wannan jan hankali ne ga wadda Allah ya bashi dama. In ka yi amfani da damar, za ka ji daɗi. In ka ƙi kuma, za ka tafi ka bari a raba gado. Za ka tafi ka bari a raba gado. Masallacin da kai da ka gina, a zo sai an yi mitin wai za a gina maka masallaci, kai da kuɗinka. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Idan ka mutu kan ba sai dai a zo a haɗu da family ana cewa to a gina mai masallaci ba. To me yasa ba za ka cire kuɗinka ka gina ba? In ka ginan, kuɗin ƙarewa zai. Kuma yanzu ajiye su da lallaba su da kake, shi ya ajiye maka su.
Ba shi ya ajiye maka su ba.